Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ya saba zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wacce ke yada shirye-shiryenta akan decoder Star Times a lamba na 142 ko kuma 414 ga wanda duka Allah ya sa mutum yake da shi. Wato kamar kullum, suna na Umar Muhammad Gombe, wanda nake jan ragaman wannan shiri, kuma shirin yakan zo muku wato ta wato fuskoki daban-daban da suka shafi hada-hadar tattalin arzikin ƙasa, hada-hadar kasuwanci, noma da kiwo da makamantansu, har ma da sana'o'i da abin da ya kama da haka. Kamar kullum, a yau ma muna tare da babban bakonmu na musamman wanda za mu duba maudu'in da ya shafi wato noma da kiwo. Amma kafin in bayyana muku bakon, wanda yake kwararre ne kuma masani a wannan wato fanni, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar da bakon, kana kuma mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutun, na bayyana muku a yau za mu tattauna ne akan maudu'in da ya shafi tasiri da muhimmancin noma da kiwo a ƙasar mu Najeriya. Sannan kuma tare da masanin harkokin wato noma da kiwo ɗin har ma da tattalin arziki, wato Malam Ibrahim Musa. A ranka da barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar, assalamu alaikum.
To alaikum salam. To a taƙaice dai za mu iya cewa noma da kiwo wata sana'a ce tale-tale, ba a cewa ma zamani ne ya zo da ita, sai dai kawai abin da za a ƙara a ce zamani ya ƙara inganta noma da kiwo, wanda kuma Bahaushe kan ce tushen arziki ne. Farko, wace shimfiɗa za ka yi mana akan tasirin noma ne a wato a dunƙule baki ɗaya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ka faɗa, noma da kiwo daɗaɗɗiyar sana'a ce wanda ina ganin tun farkon duniya manya-manyan bayin Allah annabawa sun yi noma, sun yi kiwo.
Haka ne sosai. Eh, kiwo haka ne.
Haka ma malamai ke gaya mana cewa shi yasa Allah ya sa albarka a cikinsa.
Haka na.
Sannan kuma idan ka duba zamantakewar ɗan adam, rayuwarsa gaba ɗaya ta'allaka da cuɗanya da shi wannan noma da kiwo ɗin.
To.
Idan ka kalli halittar ɗan adam da halittar tsirrai, za ka kamar Allah ya halicce mu kowa ya amfani kowa.
Ya,
Hatta iskar da muke fitarwa, ita ciyawa da ciyayi ke amfani da ita, kuma iskar da ciyawa take fitarwa ita muke amfani da ita.
eh, itatuwa suke amfani. Mu kuma ita muke.
Sannan kuma ga abinci nau'i daban-daban, ga dabbobi nau'i daban-daban, kuma ga yanayin yanda dabbobin suke tasiri a cikin tattalin arzikin ƙasanmu a gargajiyance ko a zamanance.
Eh.
Sannan haka shi noman na ciyayi da tsirrai shi ma yake tasiri a tattalin arzikin ƙasarmu, da kuma yake tasiri a tattalin arzikin al'umma.
Eh.
Sannan noman nan da kiwo ba kamar yadda mutane suke fahimtarsa ba. Misali, kaga noma, idan ka yi maganar noma kamar su masara, shinkafa, alkama, su tumatur, za ka sake dawowa maganar noman kaji, za ka sake dawowa shi ma kiwo ɗin duk ɓangaren noma ne.
To. Eh.
Sannan akwai halittu a cikin ruwa, wato kamar su wato harkar masunta, shi ma duk yana ɓangaren abin da ya shafi noma.
Eh, haka. Eh, haka ne. Noma ɗin.
Sannan ka dawo shi na tsirran, ka raba shi noman rani da noman damuna da dai sauransu.
Eh. Da na damina. Eh.
So ina ga babu wata ƙasa ko nahiya ko jiha da za ta ci gaba ba tare da ta bunƙasa nomanta da kiwonta ba, saboda al'umma ba za su rayu ba dole sai da abinci, kuma sai da wadataccen nama wanda zai gina musu jiki.
Haka ne. Haka ne.
So ina ga ƙudurori da gwamnatoci daban-daban suke fitowa da shi domin bunƙasa ainihin tattalin arzikin ƙasa ko wacce ce, ko a Afirka ko a Turai, ta hanyar noma, baya rasa la'akari Da mahimmancin da yake da shi ga al'umma.
Haka ne. Eh. Haka ne. Wato za mu iya gani kamar yadda muke gani a yanzu, ƙasashe da yawa ma suna dogaro da harkokin tattalin arzikinsu akan noma. To Najeriya sai ya zama da ana maganar cewa a tarihi ana gaya mana cewa da noma da kiwo Najeriya ke alfahari, amma sannu a hankali da aka samu man fetur sai labarin ya fara canzawa, aka tattara hankali aka mayar da shi can. Amma zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙarin dawo da ko ya ɗan a raba ƙafa kenan, abin da a turanci ake cewa diversification of economy, daga man fetur, yawan dogaro da man fetur, zuwa dogaro da noma. Yaya ka kalli wannan shiri daga lokacin da aka aiwatar da shi kawo yanzu? An samu canji ko kuwa dai jiya yau ce har yanzu?
Well, idan ka dubi ƙudurorin gwamnatin tarayya bisa ga karkata ainihin tattalin arzikin ƙasa zuwa ga harkar noma, akwai ƙudurori da yawa waɗanda gwamnatin tarayya ta bujiro da su, wanda ko mutumin karkara ka tambaya zai maka bayani akan waɗannan ƙudurorin.
Arziki. Haka.
Duk da suna buƙatar ana sauke su, ana musu kwaskwarima yanda za su samu karɓuwa, sannan kuma su yi tasiri a tattalin arzikin ƙasanmu.
Haka. Haka ne.
Misali, kamar noman shinkafa na Kebbi, maganar Anchor Borrowers ɗin nan da aka shigo da shi, maganar shigowa da babban banki ya yi, maganar noman shinkafa da alkama domin rage shigowa da shinkafa Najeriya da kuma rage kashe kuɗi wajen musanya domin shigowa da abinci al'umma su ci, wanda na san gwamnati ta sa shi a matsayin ƙuduri, ta rufe bodojin mata hana shinkafar shigowa, wanda a ƙarshe ya kasance kusan kashi 85% shinkafar da ake ci a Najeriya yanzu a Najeriya aka noma ta.
Haka ne. Eh. Haka ne na na eh. Haka ne. Kashi nawa?
80 ko zuwa 90 ma a Najeriya ake noma ta.
Oh, za a ce ya kai haka. Ai,
Sannan kuma an samu ƙaruwar ƙananan masana'antu masu sarrafa shinkafar da sauran abubuwa da suka shafi aikin noma. Wannan a ɓangaren shinkafa kenan. Sannan idan ka duba ɗakuna na nazari da halittan tsirrai da ruwa, za ga sun taso gadan-gadan, ana ganin ci gabansu. Kamar yanzu watan 2 da ya wuce, watan Fabrairu, an fitar da irurruka waɗanda masana halittar tsirrai daga jami'o'i daban-daban, ɗakunan bincike suka fito da su.
Haka.
Ina ganin sun kai kusan 16. Nau'in shinkafa ma wajen guda uku ne aka fito da shi. Sannan ya ƙara tagomashi wa manya-manyan kamfanonin ingantattun iri, musamman na jihohi. Kaga kamar jihar Jigawa tana da wani kamfani da ake kira Jigawa State Agricultural Company, JASCO, suna yin iri. Sun fito da ingantattun iri guda uku, wanda ina ga a dai yankin yamma maso arewa, that is northwest, babu kamar su a wannan ingantattun irin.
Haka. To.
Akwai irin gero wanda a Hausance mutane suke kiransa soso, amma ana kiransa super sosat.
To.
So za a gan shi yana yi da wuri kuma yana fitar da tsaba mai yawa kaɗan, za ka casa ka ga ka samu amfani da yawa.
Eh, ya, ta.
Akwai irin dawa da suka fitar da shi da kuma riɗi White Sudan duk wannan. Sannan jihar Kano su ma suna da shi, Kaduna suna da shi, Kebbi suna da shi. Sannan kuma ga ainihin kamfanoni masu zaman kansu, yanda ina ga akwai ma dokoki da aka duba aka gani cewa babu yanda za a yi ainihin noman nan ya ci gaba in ba an samu an yi dokoki ba wanda za su tabbatar da cewa waɗannan mutanen, malaman jami'o'i, masu ilimi, shehunan malamai a ɓangaren abin da ya shafi aikin noma, in ba a samu dokoki ba wanda fasaharsu da suka yi amfani da ita a jami'o'i da nazarinsu da bincikensu shekara-shekara da shekaru suka fito da shi, a daina sacewa. Wanda idan mutum ya fito, misali, ka zo ka Ka fitar da misali irin dawa wanda babu irin shi, ko irin shinkafa wanda babu irin shi, ko wata kaza ce kamar Cikka Brown ɗin nan babu irin ta, ko wata dabba ne ka fito da ita babu irin ta a nau'in shanu ko awaki. To akwai doka da ta kare ka, babu wanda yake da ikon mallakar wannan fasahar ba tare da izinin ka ba. Ana kiran dokar a na irin tsirrai, ana kiranta Plant Variety Protection Law. An sa mata hannu a 2011. Sannan gaba ɗaya ma kundin abin da ya shafi majalisar tantance ingantaccen irin, su yi masa rijista, a fitar da shi, a kai shi Variety Release Committee, a releasing nasa, a tabbatar da cewa an yadda a sai da shi. Shi ita ma dokar an gyara ta, a mata garan bawul, an sa mata hannu ina ga a 2018 ne ko 19. So an inganta waɗannan dokokin. Sannan ina ga akwai abubuwa da shi wannan ministan na yanzu ya bujiro da su. Yana aiki kafada da kafada da gwamnoni, domin mafi yawanci wuraren noman nan da kiwon nan a jihohi ake da ƙananan hukumomi.
Haka ne.
So dole ya zauna da gwamnoni din, ya tattauna da su, ya gaya musu irin ƙudurorin da gwamnatin tarayya ta bujiro da su, domin jihohi su runguma, su ɗauka, su sauke shi zuwa ƙasa, ainihin manomanmu na karkara su runguma. Akwai ha'ilau abin da ita gwamnatin tarayya ta bujiro da shi domin bunƙasa aikin noma, ainihin ɗaukan malaman gona, duk da ba su isa ba. Malamai wanda suka san aikin gona, wanda ake kira agricultural extension officers, that is federal government initiative na akan agricultural extension services. A ɗauki waɗannan malaman gonan su shiga gonaki na karkara, su nuna wa ainihin manomanmu na karkara yadda za a yi noma na zamani, yadda kuma za a shuka ingantaccen iri ba tsaba ba, samu ainihin amfanin da ake buƙata wanda zai ci da ƙasa gaba ɗaya, a fita da shi ƙasashen waje. So duk irin waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren da kuma dokoki da ainihin nazari da ake yi a jami'a, ana jibge shi a ɗakuna, yanzu ana sauke shi zuwa ƙasa ga manoman su amfana. Duk da yake akwai ƙalubale da yawa.
Yauwa, shine abin da na so ma in tambaya.
Waɗanda ake fuskanta, musamman kamar misali idan ka dubi shirin Babban Bankin Najeriya, baya tafiya kafaɗa da kafaɗa da ma'aikatun aikin gona na jihohi da na tarayya, baya ma'amala da masana halittar tsirran nan wanda suke jami'a, wanda za su ba da shawara yadda idan an ɗauki kuɗin harajin mutane an ba jama'a bashi, idan aka haɗa ƙarfi da waɗannan mutanen, wanda aka ba bashin zai ji daɗi. Za a fito da jadawalin da in aka baka bashi kai noman za ka ci riba, ka biya ba tare da wahala ba. Kamar yanzu yadda za ka ji ana cewa an ba da bashin noman, har yanzu ba a samu aka tattaro kuɗaɗen ba. So duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce shi babban banki ya kula da su, kuma ya san kuɗin kuɗi ne na mutanen Najeriya gaba da aka tattara aka zuba. So idan za a cire shi, ya kamata in za a zuba shi a wani gurin, ya kasance duk wani mai ruwa da tsaki a wannan fannin a bashi damarsa domin ya taimaka ta kawo tasa gudunmawar na ƙwaƙwalwa da tunani, domin bashin da kuma kuɗin da kuma dalilin da ya sa aka fidda wannan kuɗin a ga amfaninsa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, rashin samun ƙananan masana'antu a kusa da manoma. Yanzu idan ka hau kamar su Kura, ka je kamar su Daɗin Kowa Dam a Gombe, ka shiga kamar su Goronyo, ka tafi duk inda ake noman rani, za ga yadda manomanmu suke asara na su tumatur da ɗanyen kaya.
Me yake jawo?
Wanda inda akwai ƙananan masana'antu masu sarrafa waɗannan abubuwan, yadda idan an fitar da shi kawai sai za su yi su sarrafa shi, su yi tanadinsa yadda zai daɗe, kamar tumatirin gwangwani, kamar yadda ake dai a packaging ɗin shi, yadda za a samar preservative ya amfani mutanen ƙasa, a daina shigo mana da wanda ake shigowa daga shi ƙasashen waje. Mu ma kuma makwabtanmu na ƙasashen Afirka mu fitar da shi, tunda muna da ainihin ƙasar noma. So wannan ma yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da noma ke fuskanta. Sannan yaranmu Waɗanda suke karanta fannin noma, saboda in ka je ka, ina ganin a Najeriya yanzu babu jihar da babu jami'a.
Eh, ya babu.
Kuma za ga akwai ta tarayya, sannan akwai ta jiha. Duk inda ka shiga za ga tsangaya sukutum wanda aikin gona ake koyarwa.
Jihohi, haka ne. Ta aikin gona.
Akwai abin da ya shafi kimiyya da fasahan aikin noma, akwai kuma abin da ya shafi halittar tsirran da dabbobi.
Eh. Eh, haka ne.
Ba ma ganin yaran nan a garuruwansu suna ɗaukowa abin da suka karanta a jami'o'i
To. Suna ɗabbaƙa shi.
suna kaiwa a garuruwan, suna ma'amala da matasa.
Eh.
Saboda shi matashi idan ya ga ɗan boko ko mutum ya je jami'a ya karanto abu ya zo da shi yana ajewa, ana samun sabon sabon ci gaba, to zai sa kowa da kowa ya rungumi abu.
Eh, haka. Eh.
Amma za ga matasanmu daga mai tuka mashin sai mai tuka wannan keke, sai masu, za ga wani ma yawo suke suna ɗauke da ruwa a kansu.
Haka ne. Eh, haka, haka.
Ga abin da mutum zai je ya ciyar da ƙasa gaba, tattalin arzikin ƙasan ya yi gaba, shi ma ya ƙaru.
Amma eh.
Yanzu idan ka je ta Kura, yaran nan da suka saba da noman tumatir da alkama da shinkafa, ai ba ka ɗora musu ruwa ba, ba ka ce zo su tuka keke mashin ko mashin ba.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Suna da so duk irin waɗannan abubuwan. Sannan dole sai gwamnatin tarayya da manya-manyan ƙungiyoyi na manoma kamar AFAN, ƙungiyar manoma ta ƙasa gaba ɗaya, ƙungiyar manoma shinkafa na ƙasa gaba ɗaya, tunda suna da wakilci har a ƙananan hukumomi da gundumomi, to ya kamata su haɗa kai da jihohi da tarayyan ma, su haɗa hancin manoman nan da masu ruwa da tsaki, jadawalin da aka fitar da shi a tabbatar da gashi ga abin da gwamnatin tarayya take so ta cimma, ga abin da gwamnatin jiha take so ta cimma, a sauke shi ƙasa ya amfani mutanen.
Rifan. Mm. Mm.
Domin ana yin ƙorafi bashin ma mafi yawanci ba ainihin cikakkun manoma ake bawa ba.
Mm. Eh.
Manoma ne wanda suke yawo da briefcase a Abuja da birane.
Mm. To, eh.
So kaga idan ƙungiyoyin manoma suka shigo da shugabanni suka haɗa hancin waɗannan manoman, suka yi ƙungiyoyinsu daban-daban, in za a miƙa kuɗin ya kasance misali idan kamar jihar Gombe tana da ƙananan hukumomi kamar 20 misali, ya kasance idan za a ba da waɗannan kuɗaɗen a ce an samu wakilci a kowace jiha, ga yawan abin da za a bayar kowace ƙaramar hukuma, kuma wannan kuɗin su kutum za a ɗauke shi a zuba shi a asusun ƙungiyar manoma.
Mm. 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 Mm.
Su suka san waye mai noma da yawan noman mutum da yawan kuɗin da za a bashi.
Mm. Mm.
Sannan kuma idan za a maida wannan kuɗin a maido shi ta wurinsu, babban banki ma ba zai samu matsala ba ta hanyar abin da ake kira cooperatives.
Mm.
Ai akwai bankunan cooperatives da ƙungiyoyi suke buɗe.
Eh, haka ne, na'am, na'am. Eh.
Duk irin waɗannan abubuwan ya kamata gwamnatin tarayya da ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suka shafi aikin noma da masana harkar noma ɗin su yi ƙoƙari su haɗa hancin waɗannan mutanen.
Mm.
To idan aka yi haka, to abin da Bature yake cewa sky is the limit na abun nan. Ai da haka ake dalar gyaɗa da ake faɗa da auduga da cocoa house da kwakwar manja, duk in ka duba ka gani ai ko ina in ka je ka za ka gani har a kawo akwai a kowane gari.
Mm. Mm.
Za a ga daga ta yi sarakunan gargajiya, shugabannin al'umma, ko ina.
Mm. Haka. Mm.
Kuma in ka je gari za a ga akwai sarkin noma, akwai sarkin ruwa na masunta, to za a ga kuma akwai arɗo in kana magana dabbobi za to duk ga su nan su jauro duk akwai su.
Eh, haka ne. Eh, eh. Eh, na shanu, eh. Eh.
So duk irin waɗannan mutane ya kamata haɗa hancin su, a gaya musu muhimmancin ƙudurorin gwamnatin tarayyar nan, su rungume su, mu canza abun nan da 'yan shekaru masu zuwa na zamani.
Eh. To kamar yanzu wannan kamar yaƙini ne ko tabbaci da kake da shi, zuwa yaushe ne za a iya cewa Najeriya ta fara, tunda yanzu duka a ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙudurorin da za su sa manoman da noman kansa ya tsaya da ƙafafunsa. Amma yaushe za a kai ga gwamnati ta fara samun manya-manyan kuɗin shiga na harkokin tattalin arziki daga wannan noma, tunda har kawo yanzu a bayananka dai ita take saka kuɗi a cikin noman nan? Bashin ma watakila da ake badawa waɗansu ba su dawowa. Wani yaƙini kake da shi cewa Najeriya za ta iya hawa kan wato fagen da za a iya kwatanta ta da ƙasar Brazil da irin su ƙasar Thailand da sauransu?
Well, idan ka duba damar da Najeriya take da shi,
Mm.
idan ka duba ruwa da muke da shi a ƙasa
Mm.
da madatsun ruwa da wanda kuma muke da shi a koguna,
Mm. Mm.
zai iya noma mana sama da hekta miliyan 3 na noman rani.
Wanda hekta miliyan 3 nan na noman rani, idan har an yi shi, ba za a iya cinye shi a Najeriya ba. Muna da wannan damar. Amma yanzu ina ga abin da muke nomawa kafin wannan gwamnatin ta zo, ina ga 200,000 ne, hekta 200,000 ne, amma yanzu ya kai 500,000 ko sama da haka. So sannan kuma idan ka duba bayan wannan, za ga muna da fili wanda bature ke kira arable land, wanda ba a noma shi sama da hekta miliyan 30. So idan ka duba, sannan kuma idan ka duba kamar yadda na gaya maka, muna da ainihin masana akan abin da ya shafi aikin noman nan a jami'o'inmu. Ba masu ilimin ne ba, ilimin ne ba mu da shi ba, sai mun iyo hayarsa daga waje ba. So kaga muna da yanayin da za mu yi noma, muna da ilimin da za mu sami wannan noma. Sai dai akwai abubuwa da yawa da muke da su a ƙasa muka yi watsi da su, saboda kamar yadda ka faɗa, samun man fetur nan, kuɗaɗe na zuwa jihohi daga Abuja. Duk jihar da ka je ka arewacin Najeriya, in dai tsohuwar ƙaramar hukuma ce, za ga zungureren ɗakin ajiya da hoton fatanya a jiki. Ko za ga kasko, za ga dai an inda ake ajiya su gare manin shanu da ake sayarwa, wanda ake cewa garmar Turawa. Ga iri na ingantacce da za ka saya ka je ka shuka, ga malamin gona nan da zai hau mashin ya tafi. Hatta makarantu daban-daban, wasu jami'ai, kamar lokacin Audu Bako da ya fasa noman rani abin nan Ya yi Audu Bako School of Agriculture, wanda ake kiranta Thomas.
Tsohon gwamnan jihar Kano.
Lokacin Kano da Jigawa suna haɗa, nan ake horar da malamai aikin gona. Kana gamawa za a baka babur, za a sa maka albashi, za ka koma karkararka. In damuna ta faɗi, za ka je gurin manomi ka ɗauki kamar kunya 10 ka shuka ingantaccen iri, ya ga nasa, ya ga naka. Idan ya ga naka ya fi nasa, baɗi zai nema. Sannan kuma yana kallon irin yadda kake shuka, yadda kake gyarawa. So waɗannan abubuwan ya kamata gwamnatin jiha su gyara su, su bujiro da su kamar yadda suke da, kuma su ƙara ƙaimi a kai. To don wannan, tunda muna maganar yadda abun zai taso ya yunkuru gaba ɗaya taimaka tattalin arzikin ƙasa, to idan aka yi wannan, to gwamnatocin jiha sun taimaka wa gwamnatin tarayya wajen tabbatar da ƙudurorinta sun cika. Kuma kamar yadda na gaya maka, ci gaban da aka samu, koma a ce dakatar da shigowa da shinkafa, in aka gaya ma yawan billions na dala da Najeriya take kashewa wajen shigowa da shinkafa da canjin kuɗin maimakon a yi wani abu da su na raya ƙasa, to wannan ma ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Sannan maganar kifin nan, in aka gaya maka irin stockfish ɗin nan da Norway take shigowa da shi a da, kusan kowanne kwata tana shigowa da kifi na kusan dala miliyan 100, wanda muna da ruwan, muna da Muna da bincike da za mu yi mu fitar da kifayenmu, muna da madatsun ruwa wanda mu ma za mu yi mu fitar, mu busar, fitar da shi ƙasashen waje.
A cikin watanni 3 kacal.
So da irin waɗannan abubuwan, a toshe kuɗin da ake samu, a daina fitar da su waje ana siyowa wani abu, muna amfani da shi, ya kasance muke yin abunmu da kam. Wannan kuɗin da za a ɗauka a je a siyo wani abu daga waje, kaga zai shiga cikin tattalin arziki. Shi noma, wanda ya fara noma, manomin shi zai fara cin moriyar abun. Sannan kuma idan an bunƙasa shi, sama da mutum miliyan 70 marasa aikin yi za su samu aikin yi, aikin yi na ƙwarai wanda mutum zai ci, ya sha, ya tura yaransa a makaranta. So idan ya ƙara GDP din, shi ma ba ƙaramin tagomashi ba ne a haɓaka ainihin tattalin arzikin ƙasa. Kawai ina ga sannan idan ka duba ci gaban da aka samu saboda an bujuro da wannan abin da ya shafi aikin noman nan, za a ga duk gurarenmu waɗanda da Sahara take nema ta ƙwace, in ka lura da jihohi da gwamnatin tarayyar da ma'aikatar muhalli, ana bi ana shuka itatuwa domin kare wannan muhallin. Shi ma ba ƙaramin ci gaba ba ne ƙwato filayenmu Da gwamnatin tarayya take yi daga Sahara, domin za a ga wasu guraren manoman ma tashi suke yi daga gurin saboda Sahara ta zakuɗo ta cinye wannan gurin, kuma dole su zo su nemi wani guri wurin da ba mallakin su ba.
Eh, haka ne. Eh. A'a, to.
Daga nan sai shiga gandun daji inda dabbobi suke kiwo, sai ga faɗa tsakanin Fulani da manoma.
Eh. To.
So kaga wannan abun ma ba ƙaramin ci gaba ba ne.
To. To, eh.
So akwai ci gaba, amma ba wani ci gaba ba ne wanda yanzu yanzu.
Eh.
Dole sai an tsaya duka an haɗa hannu da ƙarfe an fuskanci wannan abun, in an la'akari da aikin da zai sama mutane, kuɗin shigan da zai kawo jihohi da
Mm. Mm, hukumomi.
ƙananan hukumomi, sannan kuma da ci gaban masana'antu na kimiyya da fasaha.
Mm.
Domin idan noman ya bunƙasa, yaranmu masu karanta agricultural mechanization da welding za su zo su koyi fabrication na ainihin injuna da za su ke sarrafa waɗannan abubuwan noma.
Mm. Mm. To. Mm. Mm.
Don kaga akwai injin casa na gero yanzu da dawa da masara da waken suya, duk fabrication ake yi.
Na'am. Eh, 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 haka ne sosai. Mm.
Sannan za a ga a ɓangaren kiwon kaji, za a ga ana fabricating ɗin inji mai ƙyanƙyasa. Duk mutanen mu ke.
Haka ne.
Akwai wanda na gani da Gombe, wani dattijo ya ce in dai ya zuba ido ya ga inji wanda wani injin ban ruwa mai amfani da hasken rana.
Mm. Eh. To.
So duk irin waɗannan ci gaban, idan aka ba noman muhimmanci, duk abubuwan da suka shafi na'urori na kimiyya da fasaha wanda ya shafi aikin noma, duk yara za su bujiro da shi, za su yi shi, kuma a samar da aikin yi ne.
Eh.
Sannan ci gaban tattalin arzikin ƙasanmu ne ta ɓangaren kimiyya da fasahanmu.
To Malam Ibrahim, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu sake duba waɗansu batutuwa ɗin da suka shafi dai yadda za a ƙara inganta wannan harka ta noma. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda hirar take kamawa, wato tare da shi Malam Ibrahim Musa wanda yake masani a wannan fanni na noma da kiwo. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi, wanda kar ku sha'afa. Kafin tafiya wannan hutu ɗin muna tattaunawa ne tare da Malam Ibrahim Musa wanda yake masani akan harkokin noma da kiwo a Najeriya, wanda kuma muke tattaunawa da shi a akan batutuwa daban-daban da suka shafi yadda za a ƙara inganta noma da kiwo da farfaɗo da masana'antu da sauransu. Barkanmu da dawowa, Malam Ibrahim.
Masha Allah.
To yanzu kuma a mintocin da suka rage mana a wannan shiri mu duba shi kansa tsantsar noman. Mu fara da yadda bayanin da ka yi cewa noman rani da damina an kasa shi zuwa gida biyu. Yaya wannan bambanci ɗin, ya za ka bambance mana noma da irin haɗuran da za a ce yake tattare da noman rani da damina da irin ribar da ya kamata a samu, wanne ne ya fi sauƙi a cikin wannan noma da damina, wanne ya fi riba kuma idan za ka ba da shawara?
Eto, ka san shi noman damuna baka buƙatar kai ban ruwa, baka buƙatar kai amfani da inji.
To haka ne. Eh.
Sannan kuma mafi yawanci noman ranin nan abubuwan da ake shukawa abubuwa ne wanda suke buƙatar taki sosai.
Haka ne.
Saɓanin mafi yawanci wani noma za a gani na damuna da takin dabbobi ne, wasu ma daga gidan suke ɗaukan taki suna sawa, to ganye suke ruɓarwa suna zubawa, ba kowa ke da halin zuba takin zamani ba.
Eh. Eh, suka yi. To. Eh.
Amma shi noman rani da ke mafi yawanci irin ma ingantaccen iri ne, za a gaya ma ga lokacin da za ka sa taki kaza, lokacin da za ka sa ga feshi da za ka yi saboda ƙwari a lokacin, ga tsuntsaye saboda a lokacin da rani babu shuka ko ina.
Mm. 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 Mm.
So tsuntsayen za su karkata zuwa wurin da za su samu ruwa da abinci.
Oh, za su raja'a, eh, haka. Ah.
Amma ana samun riba sosai, don za ka ga a gurin da ka yi noma ka kashe kamar 750,000, aƙalla za ka samu riba, za ka samu kusan za ka girbi abin kusan miliyan 2 zuwa miliyan 1.800, wanda ka ga ba a faɗi ba.
To. Mm. To. To, a cikin watanni nawa kamar in?
So a cikin watanni 3. So kuma wannan abu ne wanda mutum ɗaya zai yi, magidanci ɗaya zai yi.
Oh, to. Mm.
Kaga idan har akwai wannan damar a cikin wannan ɗan abun da za ka samu, ya kai ka biya kuɗin makarantar yaranka, ka ɗan sayi abincin da za ka ci, sannan kuma ka jira damuna ka sake samun wani bonus.
Haka ne, haka ne. Eh, a sosai, sosai. Mm.
A babban matsalar dai Da ake fuskanta a noma, in har zan ba da shawara, na farko gwamnatin tarayya ta sa kuɗi a nazari da bincike akan halittar tsirrai, fitar da irin ruwa masu kyau, musamman itatuwa wanda ake kira economic trees, tunda duk ƙananan hukumomi muna da forestry.
To. To. Eh.
Wannan itatuwan zuwa su dibino, su kaɗanya ne, su kanya ne, duk dai su mangoro ne, su lemo ne, wanda za su yi da wuri, a ba manoma kyauta su shuka, zai taimaka musu wajen bunƙasa, zai rage musu raɗaɗi.
To. To. Eh, na'am.
Sannan a saka kuɗi a harkar iri ingantacce da kuma a sa kuɗi a kan harkar malaman gonan nan.
Na'am.
Malamin gonan nan shi zai je ga ƙasa, idan ya ga ƙasar ma tana da matsala, dole za a ɗauki ƙasar a je a yi nazarinta a ɗakin bincike, a ga abin da za a yi mata, abin da ake kira soil test.
To. To.
Tunda muna da wannan Institute of Soil Science, duk da ba su da workforce da yawa, to amma kaga wannan abu ne wanda in akwai agricultural extension officers, ainihin malamin gona, ya kamata a zuba kuɗi, jihohi da ƙananan hukumomi da tarayyan su sa malaman kuɗi, a samu malaman gona wadatattu wanda za su shiga karkara domin wayarwa da mutanen mu kai.
Eh. Eh. Haka ne. Ah. Mm.
A yi magana a kafafen watsa labarai, kowace jiha suna da gidan rediyo da talabijin, su yi kira ga manomanmu na karkara su rungumi ingantaccen iri, su rungumi noma irin na zamani.
Mm. Mm. To.
A sassaka ainihin shiri wanda ya shafi aikin noma, a ta kirawo ƙwararru suna ba manoman nan shawara ta ɓangaren rediyo.
To. Mm.
Kaga wannan ba ƙaramin jihadi wannan gidan talabijin ɗin da rediyo yake ba, yanda yake tattauna matsaloli da ya shafi al'umma na ƙasa wanda suke neman yadda za su yi su ci abinci, su ci da iyalansu, su zauna da abin nan ɗinsu.
Mm. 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 Eh. Haka ne sosai. Mm.
Wasu ma suna da daman noman kattun na gasu nan sun zuba, sun shiga jeji, sun ɗauki bindigogi suna sace mutane.
Mm. Wallahi, wallahi.
So lokaci ne da ya kamata, tun da gwamnatin tarayya ta nuna cewa da gaske take, ta fito gadan-gadan noman nan take so a runguma, to ya kamata kowa mai ruwa da tsaki da hukuma a kowanne mataki ta ba da tata gudunmawa yadda za a rungumi wannan aikin noman, ya zama na cewa matasanmu an yi engaging ɗinsu, suna da abun yi, sannan kuma mun samu abinci wadatacce da za mu ci har ma mu fitar da shi ƙasashen waje.
Mm. Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
So amma shi noma kimiyya da fasaha ne, saɓanin yanda ake fahimtarsa kamar wani sana'a ne na gado.
Mm.
Kimiyya da fasaha ne, so dole sai an yi amfani da wanda suka san kimiyya da fasaharsa in ana so a samu ci gabansa.
To. Ka koya. Ah, to. To.
A samu ma'aikatar ruwa ta ƙara ƙoƙari wajen buɗe kadada kusa da madatsun ruwanmu da inda muke da ruwa, domin a buɗa sosai, domin mafi yawanci mutane suna so su yi noman rani, amma ba wadatacce a wajen river basins ɗinmu da za su samu su biya 'yan kuɗi kaɗan a ba su ko kadada biyu ko uku yadda za su noma su yi wannan noman rani.
Mm. Eh, haka ne. Mm. Mm.
Sannan ɓangaren abin da ya shafi kifi da muke da shi, muna da ma'aikata ai mai nazari akan halittan kifi, tana Naija, ina ga a Busa ne, Fisheries Research Institute.
Yauwa, eh. Mm.
Ita ma shi yasa na ce ya kamata a zuba kuɗi a duk ɗakunan bincikenmu, a tabbatar da ana fitowa da innovations da kimiyya da fasaha da iri ingantattu.
Mm. Mm. Mm.
Duk abin da ya shafi zai fito da ingantaccen iri, a bashi muhimmanci, domin ka shuka ingantaccen iri shine zai sa ka samu ainihin yabanya mai yawa.
Mm. Mm.
Sannan malaman gonan nan su ma a ba da muhimmanci a kansu, zuwansu da ziyartansu zuwa wurin manoma suna ba su shawarwari zai sa noman ya bunƙasa.
Mm. Mm. Mm.
A ga mutum ya yi karatu, ya je jami'a, yana da digiri ɗaya ko biyu, kuma ana kiransa Dakta ko shehun malami, ya zo gona ya sa yar shara ya tsaya da manomi yana ba shi shawarwari.
Mm. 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 Mm.
To su yaran namu da suka je karatu suka zauna a gindin bishiya suka ce saboda sun je jami'a ba za su yi karatu ba, suka ga shehun malami daga jami'a ko Dakta daga jami'a ya zo, ko wani ya karanta digirin ya zo a ɓangaren aikin noma, gashi ma aiki yake da manoma, to zai sa a ƙarfafa musu gwiwa su rungumi aikin noma nan, domin muna da human resources ɗin.
Mm. To. Ya zo, eh, eh. Ah. Eh. Mm.
Mata, in ka ga yadda mata, in kawo hanyar Plateau, ga yadda mata ke wasa da garma, ka je ko ka je wajen Kaduna ko ka je wajen irin South South ɗin nan, ka ga mace ta tuƙo keke da ayaba ko ta shiga cikin kogi tana ɗaukowa tana su.
Eh, haka suke, eh, sosai kuwa. Sosai. Eh. To.
Za ka yi mamaki. So waɗannan mutane ya kamata gwamnatoci da hukumomi su ƙarfafa musu gwiwa, domin duk abubuwan da suke da suke fitowa da shi yana da tasiri a tattalin arzikin ƙasa. Manomin ya kai bahu ɗaya, za a caje shi harajin ₦100 a kasuwa. In akuya ce ka kai, za ka tsaya a gate ka ba da kuɗi. Idan an lodo tun daga Gombe ko daga Jigawa ko daga Sokoto, kowace jiha za ka ga gate, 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 ana karɓar kuɗin haraji. Kowanne jihohi suna amfana. Idan ka kai ta inda za a yanka ta, abbatuwan da za a yanka ta, sai an karɓi kuɗi, kuma wannan kuɗin zai shiga asusun wannan jihar. So ya kamata gwamnatoci su duba wannan, su bunƙasa. In suka bunƙasa ma, ai harajin nasu ne zai ƙaru. So ina ga shawarwarin da zan bayar kenan. Sannan kuma ina kira ga matasa, ba lallai ba ne idan kana da digiri ka zauna. Idan har akwai dama kusa da kai ta noma a karkararka, ka rungumi wannan noman ka yi shi. Ana noman kankana. Akwai yaran da na sani sun kai iyayensu, uwa da uba, sun yi aikin Makka saboda noman kankana. Ko aure ba su yi ba yaran. Ɗaya ɗan shekara 23, ɗaya ɗan shekara 21. Haka suka yi noman kankanan nan da suka gama, suka ce su burin su daman suka iyayensu Makka, ga kuɗin, ku tafi ku je ku sauke farali. So akwai yara da suka
So wasu ma tafi ba, suka tura iyaye.
Albarka suke nema. Akwai wanda suka sayi dabbobi da abun nan ɗinsu, akwai wanda suka yi gina gidaje, akwai wanda suka yi aure, akwai wanda suka sayi motoci. So noman nan akwai arziki a ciki, a daina kyamarsa. Ba kamar yadda ake gani ba, noma irin na talaka. Alhamdulillah, yanzu manya-manyan masu kuɗi suna shiga suna yin gidajen gona, suna zuwa suna noman nan. So yana kawar da saiki ɗin mutane, suna ganin don da yake noma talaka ne. Ga manya-manyan kamfanoni nan kamar su Dangote, su BUA, suna buɗe manya-manyan, su Mustali, suna buɗe manya-manyan gonaki, suna noma, suna fitar da shinkafa da alkama, ana yin fulawa, ana sarrafa ta zuwa su Indomie, su menene. Noman rogon nan duk ana yin sa ko ina, ana sarrafa shi. So ina ganin noma yanzu ba aiki ne na ba kaskantaccen aiki ba ne, sana'a ce mai kyau wanda kuma ga lada.
Haka ne.
Ko tsuntsu ko kwari ko menene ya ci. Sannan kuma abu ne da zaka noma ka cire zakka, ka samu lada, ka sauke farali a matsayin ka na musulmi.
To na'am, a ɗaya wani gefe kuma, kamar yadda ka yi maganar kimiyya da fasaha ɗin nan wanda ake inganta iri ya zama wanda da zai ɗauki tsawon lokaci ana watanni, a wannan sai ga cikin watanni kalilan yayi, ko kuma shi irin wanda in aka yi zai ba da tsaba kaɗan sai ya ba da ninkinsa ko ma har sau uku. Sannan in muna kallon ƙasashen da suka ci gaba kamar Brazil da Thailand da muka yi magana da su, za ka ga kusan wasu harkokin ma da yawa na noma babu ɗan adam a ciki, mashina ne da inji suke ta wannan noma daga kan shuka har zuwa girbe amfani. Wannan mafarki ne ko Najeriya ya kama ake yi cewa ba zai iya isowa nan ba, ko kuwa muna da ƙarfin da za mu iya shigo da irin waɗannan kayan aiki ya zama ba ƙarfi da ƙarfi ne kamar maganar garma da fartanya da waye? Ana ganin kamar duniya ta wuce haka yanzu.
Eh to, in ka duba, sakaci ne na gwamnatoci daban-daban da suka shuɗe. Najeriya mun fara da su Brazil ɗin nan ne, da su South Africa, da su India, da su Isra'ila.
kusan lokaci
Lokacin da za ka tuna akwai Steyr a Bauchi, akwai Fiat.
Sosai.
So haɗa su ake yi a nan Steyr, ake yin tantan da menene. In kawo hanyar Kaduna zuwa Kano za ga Green Fingers, ina ga har yanzu suna nan.
Sosai sosai.
So wannan abubuwan ya zo an samu transfer of technology, ba a yi tapping ba. Yanzu India tana yin Tata.
Tata, eh.
South Africa suna yin Steyr, su Brazil suna yin motocinsu har da su Marco Polo. Kuma jami'o'in nan namu tare suka tashi, duk da mun fi yalwar ƙasa inda za mu yi noma da kuma ƙasa daban-daban. Muna da yanayi daban-daban a Najeriya, yanda ba iri ɗaya ba ne da sauran ƙasashen duniya. Yanayin ƙasashen kudu maso yamma daban, kudu maso kudu daban, kudu maso gabar daban. Idan ka je Jigawa kuma za ka ga guri daban-daban, wani yashi, wani tabo. Haka in ka je Gombe, haka in ka je Sokoto, haka in ka je Zamfara. So Allah ya bamu, ya yi mana albarkar abin da za mu yi tapping mu yi noma. So ba abu ne wanda ba zai yiwu ba, tun da dama akwai abin nan. Kawai jami'o'inmu ne inda ake karatun nan, rumbun ilimi inda yake nan ne za mu duba ainihin abin da Bature ke kira curriculum din, mu gyara shi, mu dawo da issue din vocational training ɗin nan. Mafi yawanci masu yin welder.
Ɗin nan da aka rena a bakin titi da masu yin fabrication ɗin nan, makanikai da aka rena, mafi yawanci suke yin waɗannan garemanin. Za a ga makeri ya yi garma an ɗaura sa. So idan aka zaunar da shi, aka ajiye masa na'urori, duk abin da ake buƙata fabricating zai yi. Kamar yadda na baka labarin wannan mutumin da ya yi a Gombe, ya yi injin ban ruwa mai amfani da hasken rana ce, in dai zai ga inji zai shi. So irin waɗannan mutanen, kowace ƙasa Allah akwai abin da ya hore mata da al'ummata. Muna da resources ɗin za mu iya kaiwa ga wannan. Sannan kuma shi muhimmancin ingantaccen iri da ya sa nake magana a kansa, za ka iya samun wanda ke jure fari, za ka iya samun wanda ke jure ambaliyar ruwa. So kaga ba za ka yi noma ka faɗi ba. Idan gurin da kasancewa da damuna, idan ka so shinkafa ruwa na cinye gurin, ka shuka wanda ke jure ambaliyar ruwa, kaga ba za ka yi asara har ruwan ya tsotse, shinkafar ka tana nan. In kuma wurin fari ne, ruwa ya ɗauke, za ta riƙe. Ko masara ko gero ko dawa ko auduga, za ta riƙe in dai mai juriyan farin ne.
Haka ne.
Tunda an yi research, an yi bincike, an yi nazari a kai. So in mai juriyan farin ne, za ta riƙe har Allah kawo ruwa. So shi yasa na faɗa cewa noma kimiyya da fasaha ne. Dole sai mun rungumi kimiyya da fasahan nasa. Duk waɗannan na'urorin za ga an bujuro da su, sun zo. Har jirgi fa akwai yara masu yi ya tashi a ƙasar nan.
Haka ne sosai.
Akwai masu ƙera motoci da akwai wanda ya ƙera a Jos nan, Assist Project, mai amfani da electric.
Hasken rana, electric,
Akwai na Maiduguri ne da hasken rana. So akwai irin waɗannan mutanen. Za mu iya zuwa mu wuce Brazil mu yi mata fintinkau, saboda muna da yawan al'umma fiye da ita. Sannan kuma muna da filin noman da kuma yanayi daban-daban fiye da nasu. Balle idan ka zo ka maganar madara, ka zo maganar noman zuba, ka zo maganar itatuwan nan a shuka su, a matse ruwansu, a sa a gwangwanaye, a daina barin yana riɓe. An kaje Benue yanzu, ka ga yadda mangoro yake lalacewa da lemo. Duk irin waɗannan abubuwan su ya kamata kakkafa masana'antu ƙanana wanda za su ke sarrafa abin amfanin gonan nan. Za ka gani ilimi yana ta bujurowa da tunani duk yana ta bujurowa. Mutane za ka ga 'yan Najeriya mutane ne masu ilimi. Muna da mutane da za su akwai wannan injiniya Zailani, waye ma nake ji sunansa, shine yana zana mota yanzu ina ganin.
Jilani Aliyu, haka ne.
Yana zana mota a ƙasashen Turawa inda ake ganin nan ci gaban yake, kuma ɗan Najeriya ne.
sosai kuwa.
So akwai irinsu da yawa.
Amma dawo da shi, har na ga an bashi wata hukuma musamman ta
To kaga wannan ya nuna ma cewa ba za mu iya ba ne, ba mu yi niyyar. Idan muka yi niyya muka dukufa, duk kwakwalwar nan ɗaya ce, ba wai bambanci tsakanin ta Bature da ta bakar fata da ta ɗan Brazil ta ɗan Najeriya. Duk Allah ne kwakwalwan, kuma duk abin da ake so a kinsa ƙwaƙwalwa zai shiga.
Za a yi, To amma a cikin dai ragowar ɗan mintocin da muke da shi, kamar yawanci za ka ga irin waɗannan abubuwan da kake faɗa cewa zai yiwu, zai yiwu, zai yiwu idan Najeriya za ta yi.
Wannan shine.
To amma koyaushe sai mu ga gwamnatocinmu sun ta'allaka, sun dogara akan cewa baƙi ne daga ƙasashen waje za su zo su saka jari a tada masana'antu da suka durƙushe, alhali muna da manyan attajirai. Ita gwamnatin ma za ta iya taɓukawa ta ga abin da za ta yi. Me yake hana attajiranmu sanya hannun jari a wajen gina masana'antu a cikin ƙasa ɗin? Tsoron me suke ji da ake ganin watakila sun gwammace su kai dukiyarsu ƙasashen waje a sarrafa ta fiye da a ƙasashensu?
Ni na ga wannan tsoron yanzu ya kawo, Malam Umar.
To.
Dalilin da ya sa, idan ka duba yanzu a duk Afirka, idan ka duba Aliko Dangote yana yin katafaren matatar mai wanda babu ita duk Afirka.
Mai, haka ne.
Akwai katafaren kamfanin siminti wanda babu shi kamar Afirka. Abdulsamad sun tafi Sokoto, su ma suna buɗewa.
Eh, sosai.
Sannan idan ka duba da fulawan nan da sugan nan da abin da ya shafi su taliyan nan, duk suna sarrafa, suna yin ta. Ina ga wannan shi ma Mangal, Ɗahiru Mangal, shi ma ya taso.
Ɗahiru Mangal.
So kawai abin da fa nake ganin ya kamata, an ce da na gaba akan ga zurfin ruwa.
Gane Zurfin ruwa, haka ne.
Shugabanni, na ce shugabanni a matakin gwamnatin tarayya da jiha, su ya kamata fa su shimfiɗa kyakkyawan yanayi da za su jawo hankalin 'yan kasuwa a samar da wutar lantarki.
Eh, to.
Wannan bututun gas ɗin nan da ake ja, za a fita da shi domin ya samar da Makamashi, a tabbatar da an kammala shi, an sake shi, ya ba da wa ƙananan masana'antu da manyan masana'antu makamashin da suke buƙata. Ai da kamfanoni akwai su a Najeriya, akwai masaku, sabulai, duka waɗannan abubuwan akwai su a Najeriya.
Haka ne.
Rashin makamashi da kyakkyawan yanayi duk ya kore su. Amma kaga yanzu tunda sun fara dawowa, saboda kaga ga Dangote yana refinery, ga kamfanin siminti, ga wannan abun nan ɗin, ga BUA, duk dai ga sunan suna dawowa.
To. Ga BUA, ga mangal,
Sannan kuma akwai ƙananan kamfanoni masu gyara shinkafan nan su ɗura abu. In ka duba duk za ka kamfanonin su, wasu ma ba a san su ba, wasu ma ba su da rijista, duk ba a san su ba.
Musamman a jihar Kebbi.
So kaga da haka da haka za ga abun ya bunƙasa, sun dawo Sun dawo da dukiyar tasu abin nan.
Duk mutane mu sun dawo da dukiyar tasu.
Amma babban abu shine a cusa kishin ƙasa. Babu kuma yadda za a yi kishin ƙasa ya shiga zuciyar ɗan ƙasa sai idan gwamnatoci duka daga sama zuwa ƙasa sun nuna sun damu da ɗan ƙasa, ci gabansa suke so, inganta rayuwarsa suke so su yi.
Ke so,
So idan haka ya faru, mutum ya ga harkar makarantarsa gwamnati na wani abu, maganinsa, abin da ya shafi mutuncinsa da hakkinsa da komai nasa, to shi ma zai mai da hankali ya ga me zai wa ƙasarsa.
To, To. Shi ma zai mai da hankali. Haka ne.
So wannan shine dole sai shugabanni sun miƙe sun yi irin yadda su Sardauna suka yi.
To.
Babu bambanci tsakanin babba da ƙarami in ta zo ga harkar abin da ya shafi hukunci ko wani abu.
Eh. Eh. To.
Adalci don aka yi wannan ta yauwa da duka adalci gaba ɗaya aka yi wa 'yan ƙasar adalci, to kowa zai dawo ya ce to yanzu ya kamata tun da ƙasar nan ta nuna cewa gaba ɗaya ta rungume mu, tamu ce, mu take wa aiki a matsayinmu na al'umma na 'yan ƙasar.
Eh. Ba bambanci tsakanin musulmi da Kirista. Eh. Haka ne.
Saboda haka bari mu ma mu ba ta tamu gudunmawa. Amma yanzu za ga Najeriya ce ma kai za a ce ma idan ma kai ba abin da ba ma wanda zai kula da kai, in ma zuwa kai ka kashe kanka ba wanda ma zai abin nan, ka mutu a banza, haka za ka ji.
Eh, haka ne. Eh, eh. Subhanallah.
To amma idan shugabanni da ƙasar ta nuna ta damu da al'ummarta, to ina ganin za mu ci gaba. Kowa zai fito da ya nuna iya basirarsa, ya abin nan ya saka. Da waɗanda ma suke amfani da sana'a don su samu kuɗi, wasu ma suna nan sun san yadda za su yi abubuwan, amma ba su bujiro da abubuwan ba saboda suna ganin idan sun fito da shi kuɗinsu kawai za su lalata, ba za su samu su ci gaba ba.
Eh, Eh. Haka ne. To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Ibrahim Musa da ka samu lokaci ka ba mu muka tattauna kan wannan maudu'i. Za mu so nan gaba mu sake aika maka gayyata don mu sake duba waɗansu ɓangarori na noma, noman na dabbobi, na itatuwa da sauran irin waɗannan kayan marmari da ka yi magana, kuma mu shiga mu ga su, mu shiga ɓangaren noman kaji da kace da sauran ɓangarori na kiwo ɗin, wanda kuma yanzu lokacin da aka ɗibar wa shirin ya cika, za mu dasa aya a nan. Da fatan in muka aika wannan goron gayyata za a sake dawowa.
Insha Allah, ni ma na gode.
Eh, to masha Allah. Jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan hira ta kaya tsakanin mu da wato Malam Ibrahim Musa, wanda yake masani ne na harkokin noma da kiwo da ma tattalin arziki a Najeriya, inda muka tattauna akan wato muhimmanci da ko tasiri da muhimmancin noma da kiwo a Najeriya. Iya wato abin da za mu iya kawowa kenan a wannan karo, wato a madadin ni Umar Muhammad Gombe da na ja ragamar shirin, sannan a madadin shi bakon namu wato Malam Ibrahim Musa da kuma ita kanta hukumar gudanarwa na wannan kafa na Kaftan TV Hausa, muke cewa mu kasance lafiya.